Assalamu alaikum. Barka da zuwa domin ganin wannan bidiyo wanda yake ɗauke da wuraren da ake aikin hajji ta mahangar tauraron ɗan adam da kuma 3D. Domin ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa da faɗakarwa, za ku iya like, share ko kuma subscribing wannan tasha tamu ta 12 Zone. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Aikin hajji yana ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci guda biyar, kuma ibada ce da Allah ya wajabta wa musulmi a rayuwarsa sau ɗaya idan har ya sami ikon haka. Ana fara wannan ibada ne daga miƙati, yayin da mahajjaci ya isa miƙatin da ke kan hanyarsa ta zuwa garin Makka daga garinsu ko ƙasarsu. A nan ne zai tsaya ya yi wanka, ya sanya haraminsa, sannan ya ɗauki niyyar umra kuma ya ci gaba da talbiya har ya isa zuwa garin Makka.
شريك لك لبيك إن الحمد.
Yayin da mahajjaci ya isa zuwa ga masallacin Ka'aba, zai shiga masallacin yana mai sanya ƙafarsa ta dama da farko, sannan ya yi addu'a kamar yadda ake shiga kowane masallaci. Sannan ya nufi ɗakin Ka'aba domin yin ɗawafi. Yana mai fara ɗawafinsa daga kwanar da dutsen Hajar al-Aswad yake, sannan ya sanya ɗakin Ka'aba a hannunsa na hagu, wato yana zagaye ɗakin anti-clockwise a turance. Zai zagaye ɗakin ne har sau bakwai. A zagayen ɗawafinsa uku na farko, zai na tafiya yana mai sauri, sannan kuma a zagaye huɗu na ƙarshe zai ringa tafiyarsa kamar yadda ya saba. Bayan ya gama ɗawafi, sai ya koma wani gefe cikin masallacin ya yi nafila raka'a biyu. Wannan nafilar wajibi ce, kuma zai iya yin ta a ko'ina ba wai sai a gaban Maƙamin Ibrahim ba. Bayan mahajjaci ya idar da sallar nafila, sai ya nufi inda dutsen Safa yake, a inda zai fara sa'ayi. Yayin da ya kai kan dutsen Safa, zai juyo ya kalli inda Ka'aba take, sannan ya ɗaga hannunsa ya yi addu'a kamar da shari'a ta tanada. Sannan ya nufi dutsen Marwa. Kafin ya kai dutsen Marwa, akwai inda aka yi alama da fitilu koraye. To mahajjaci namiji zai yi sassarfa ko sauri a wannan waje, amma kuma mata za su yi tafiyarsu ne kamar yadda suka saba. A yayin da mahajjaci ya kai kan dutsen Marwa, a nan ma zai juya ya kalli saitin da Ka'aba take, sannan ya ɗaga hannunsa ya yi addu'a kamar yadda shari'a ta tanada. Haka ya yi sau ɗaya kenan. Zai koma Safa, wato ya yi sau biyu, haka ya dawo Marwa ya yi uku, ya koma Safa ya yi huɗu, ya dawo Marwa ya yi biyar, ya sake komawa Safa ya yi shida, ya je Marwa ya yi bakwai kenan. Yayin da mahajjaci ya gama wannan rukuni, ya gama umra kenan. Ga mai yin hajji tamattu'i, sai ya je ya saisaye gashinsa kuma ya cire haraminsa. A rana ta 8 ga watan Zulhijja, mahajjaci zai tashi ya yi wanka sannan ya sanya haraminsa kafin sallar asuba. Bayan ya yi sallar asuba ne kuma zai bar garin Makka domin ya tafi zuwa garin Mina. Yayin da ya isa Mina, idan lokacin sallar azahar da la'asar ya yi, zai yi su a matsayin sallar ƙasaru. Hakanan zai yi sallar magariba a Mina, kuma zai yi sallar isha ita ma a matsayin sallar ƙasaru. A rana ta 9 ga watan Zulhijja, mahajjata za su tashi daga Mina su nufi Arfa. Mahajjata za su kasance a wannan filin ne har yayin da rana ta zo za ta faɗi. Kuma mahajjaci ya kasance a cikin sansanin wannan fili, ba sai dole akan dutsen Arfa ba. A wannan waje mahajjata za su yini suna addu'o'i iri-iri kamar yadda shari'a ta tanada, kuma za su haɗe sallar azahar da la'asar su yi su a matsayin ƙasaru. Allah ya ɗaukaka wannan rana ta Arfa, wanda a wannan waje ne kuma a wannan rana ne Manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi huɗubarsa ta bankwana, a inda ya karɓi wahayinsa na ƙarshe, wanda yake tabbatar mana da cewa a wannan rana ya cika mana addininmu.
لبيك لا شريك لك لبيك.
Kafin rana ta faɗi ta wannan rana ta Arfa, Dukkan mahajjata za su bar wannan fili na Arfa su tafi zuwa filin Muzdalifa, a inda za su yi sallar magriba da isha, suna mai yin sallar isha a matsayin ƙasar.
إن الحمد.
A rana ta 10 ga watan Zulhijja, bayan mahajjata sun wayi gari a filin Muzdalifa, za su tsinci ƙananan tsakuwoyi guda 49 domin su fara jifan shaiɗan. Daga nan sai mahajjata su nufi Jamratul Kubra, wato jamrar da take mafi kusa da garin Makka, a inda za su yi amfani da tsakuwa guda bakwai su yi jifan nasu na shaiɗan, suna mai kabbara bayan kowane jifa. Daga nan mahajjata sai su wuce inda za su yi hadaya. Bayan yin hadayar ko kuma sun tabbatar kan cewa an yi musu hadayar, sai mahajjaci namiji ya aske gashin kansa gaba ɗaya, mace kuma za ta yanke wani abu daga cikin gashin kanta. Daga nan dukkan wani haramci da yake tattare da wanda yake cikin harami ya sauka, sai dai abin da ya shafi mu'amalar aure. Bayan fita daga cikin harami, mahajjata za su tafi zuwa garin Makka domin yin ɗawaful ifada. Bayan yin ɗawaful ifada, dukkan wani haramci da yake tattare da mahajjaci ya sauka daga kansu. Daga nan sai mahajjaci ya koma masaukinsa a cikin Mina, a inda zai wayi gari har zuwa rana ta 11 ga watan Zulhijja. A rana ta 11 ga watan Zulhijja, mahajjaci zai zo ya yi jifan shaiɗan, a inda zai fara da ƙaramar jamra, sannan jamratul wusta, sannan jamratul kubra.
لك لبيك، إن الحمد.
Bayan kammala wannan jifa na rana ta 11, dukkan mahajjata za su koma zuwa masaukansu a cikin Mina, kuma su sake kwana har zuwa rana ta 12, a inda za su sake zuwa waɗannan jamrori domin su yi jifansu na ƙarshe. Yayin da suka isa, za su fara da ƙaramar jamra kamar da suka yi a baya. Za su fara da ƙaramar jamra, wato jamratul ula, sannan jamratul wusta, sannan kuma jamratul kubra. Bayan kammala wannan, mahajjaci ya koma ga kammala aikinsa na hajji, sai dai kafin ya bar ƙasa mai tsarki, mahajjaci zai koma Makka ya yi ɗawafinsa na bankwana. A duka-duka muka kawo taƙaitattun bayani akan wannan ibada mai girma. Domin ƙarin sani da hukunce-hukunce da sauran addu'o'i da suke a kowane rukuni na wannan aiki, sai a tuntuɓi malamai domin ƙarin sani. Daga ƙarshe muna addu'ar Allah ya sanya mu a cikin waɗanda suka amsa kira zuwa ɗakinsa mai alfarma.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.